Sauyin sheƙa a hukumance, wacce ake tunani za ta yiwu ba za ta yiwu ba, sai gashi tana dab da faruwa a satin da za mu shiga, yayin da jagayya uban tafiya mai talakawa, mai 'yan kasuwa, masu sana'a, mai matasa, mai runduna ta alkhairi, wato madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar ta ADC, wato jam'iyyar haɗaka. A zaɓen 2027 za ta ɗauki sabon salo a faɗin tarayyar Najeriya, inda magoya bayan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka da suke wa kansu take da ƙafar ka ƙafar mu. Rabiu Musa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar ADC a hukumance a mako mai zuwa, yayin da wani sahihin bayani daga majiyoyi masu ƙarfi suka nuna cewa idan babu wani sauyi na ƙarshe, tsohon gwamnan jihar Kano kana kuma sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon ministan tsaro, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, na dab da sanar da komawarsa jam'iyyar ta African Democratic Congress, wato ADC, a hukumance nan da ranar Asabar mai zuwa. Majiyoyin sun ƙara da cewa ana sa ran Kwankwaso zai kuma buƙaci magoya bayansa na ƙungiyar Kwankwasiyya da su gaggauta yin rijista da jam'iyyar domin ƙarfafa matsayinsu a sabuwar tafiyar siyasa da yake shirin farawa. Rahotanni sun kuma nuna cewa an cimma wata yarjejeniya tsakanin ɓangarorin da abin ya shafa, wadda ta tanadi raba madafun iko a cikin jam'iyyar ta ADC a hukumance, yayin da ake sa ran Kwankwaso zai mallaki kusan kashi 70 a cikin 100 na muƙaman shugabancin na jam'iyyar ta ADC a jihar Kano. To fa, tafiya ta ɗauki wani sabon salo, Kwankwaso zai koma ADC, ita kuma Kwankwasiyya dama aƙida ce mai jar hula, ƙafarka ƙafarmu, yanda ka ce haka za a yi. Injiniya, jagora, madugu, uban tafiya, uban gayya, mai gayya, mai aiki, mai zuga, madugu uban tafiya, yadda ka ce a yi haka za a yi, inda ka ce mu ja can za mu bi. Madugu, ƙafarka ƙafarmu, Allah ya ba mu nasara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana like, ku sharing wannan bidiyo. Mu dai madugu idan ya ce mu yi to an gama, babu wani mai tambayan cewa me za mu yi, yadda ya ce haka za a yi. Madugu, mu zama lafiya.